Ta yiwuwa kana yawan amfani da kwamfuta ko kuma kana ganin ta, amma kuma baka taɓa tunanin ko kuma baka taɓa ganin ya ake haɗawa ba, kuma kana so ka ga ya ake ƙera kwamfutan nan. To idan ka tsaya zuwa ƙarshen wannan bidiyo, zaka ga yadda kamfanin suke ƙera kwamfuta kuma suke kunna ta har ma ta fara aiki. Saboda haka sai ka kalli bidiyon zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum, sunana Muhammad Bashir, barka da zuwa Hausa Tech TV, tasha da muke yin sharhi akan technology da kuma koyar da wasu abubuwa yadda zaka magance wasu matsalolinka. A darasin yau, kamar yadda kuka ji a farko, za mu yi sharhi ne kan yadda kamfanin da suke kera kwamfuta suke kerawa. Wato maybe kana yin amfani da kwamfuta ko kuma kana yawan ganin su, amma kana ta tunanin wai ya ake kera ta ne, ya suke su haɗa abubuwanta. Saboda haka yau za mu duba ga yadda suke keran kwamfutar tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai ka kalli bidiyon, amma before nan, da Allah ina roƙonka da ka yi subscribing a channel ɗin nawa, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyi da za su zo irin waɗannan. Na gode, sai mu shiga zuwa ga bidiyon namu na yau.
Ƙwaƙwalwan kwamfutan ana fara haɗa shi ne a kan wani faleti da ake kai shi jikin wani inji da yake zana duk wani guri da za a ɗaura wani abu ko kuma za a haɗa wani abu a jikinsa. To wannan mashin shi aikinsa kawai ya zana, ya huhuda duk wani guri da za a ɗaura wani abu da yake jikin ƙwaƙwalwan kwamfutan. Daga nan kuma za a kawo shi kan wani inji ya duba ya ga duk shin duk zanen da aka yi, duk wani guri da aka ware shi domin saka a ɓangarorin kwamfutan duk yana jiki. To daga nan idan ya wuce aka duba ba wani matsala, za a kawo shi wajen wannan inji wanda yake saka wasu ɓangarori, wasu ɓangarorin jikin ƙwaƙwalwan kwamfuta. A cikin lokaci ƙanƙani yakan saka ɓangarorin jikin kwamfutan wajen guda fiye da 100 da ko kuma wajen 100,000 da wani abu ma a lokaci a cikin sakan 30. Daga nan sai a kawo shi wajen wani mashin ya dudduba ya ga duk ɓangarorin da ake buƙata a saka, shin duk an saka su? Idan komai ya yi daidai, an duba an ga ba komai, sai a ajiye shi a gefe. Sannan sai a zo kuma gurin su injiniyoyin da suke haɗawa, sai su ɗauko wato screen su fara sa masa wani ɗan leda da yake ɗan kare shi. Sannan a ɗauko wayan da zai haɗa screen da wato ƙwaƙwalwan kwamfutan, sai a jona shi waje guda. Sannan a ɗauko a haɗa duk wani ɓangare da yake buƙata a haɗa shi da wato shi ƙwaƙwalwan kwamfutan domin ba da dama wa kwamfutan ta yi aikin yadda ake so. Sannan za su ɗaura notuna a jiki, sannan su saka irin webcam, wato kyamara da take jikin laptop, sannan su ɗaure ta. Sannan su ɗauko wannan abu da yake ba da dama a buɗe laptop, buɗewa da rufewa, sai su ɗaura shi shi ma kamar yadda kuke ganin aikin su kenan. Sannan su ɗauko wannan wireless antenna, wato wanda zai baka daman ka connecting wireless zuwa in ka zauna a wajen wato abu na wajen da yake da wifi. Sannan nan shi ma za su ɗauko marfin wajen da suka saka waɗannan ƙananun abubuwa su rufe. Sannan sun haɗa komai na ɓangaren screen, za su saka wani ɗan inji haka su matse shi domin komai ya kama yadda ake buƙata. Daga nan kuma sai su ɗauko wani ɓangare da zai ba da daman, wato wayan da zai ba da dama a haɗa shi da jikin ƙwaƙwalwan kwamfutan, sai su ɗaura shi, sannan su haɗa shi da wajen buɗewa da rufewa na laptop kamar yadda kuke gani suke a nan. Sannan za su saka sifiku, wannan speaker na ɓangaren dama da ɓangaren hagu duka su sa su. Daga nan kuma sai su ɗauko shi ƙwaƙwalwan kwamfutan, wato motherboard kenan, sai su kawo shi su zo su haɗa shi a jiki. Za su sa masa fanka domin rage wato zafi da kwamfuta take ɗauka yayin da ake aiki. Inda babu waɗannan sifiku, wannan menene ake kira fankoki, to yakan kasance kwamfuta za ta iya ɗaukan zafi har ma ta iya hooking da kanta. To idan suka saka, suka haɗa shi fankoki, fanka da jikin shi ƙwaƙwalwan kwamfutan, wato motherboard kenan, sai su shafa wasu mai haka saboda haɗa wajen wayoyin da kuma cire wasu datti in akwai, saboda yayin da aka samu wani ƙura ko datti zai ba da matsala. To wannan an saka RAM kenan. Idan suka saka RAM, sannan su saka wireless card, sannan wannan su zo su ɗaura SSD card, wato kamar memory na A kwamfutan kenan. Sai kuma su saka batir. Wannan kamar yadda kuke gani batir ne suka sa, sannan kuma komai yayi daidai kenan. Sai a ɗauko marfin ƙasa a rufe, sannan a ɗaure ta. Daga nan bayan an ɗaure ta, sai a tafi wajen rubuta suna a jiki. Wani laser ne yake rubuta sunan duk wani abu da suke buƙata ya bayyana a baya. Daga nan sai a zo wajen testing, za a zo a duba komai lafiya lafiya. Idan aka checking aka ga ba wani matsala, komai ya ba da abin da ake so, sannan sai a rufe su kuma a gwada screen shi ma lafiyansa ƙalau ko akwai wani gyara. Sannan a zo kan keyboard, akwai wani na'ura da yake nuna musu suna duk keyboard da baya yi, duk wani key da baya yi zai nuna musu a wajen. In ma akwai wani gyara da za a yi, sai a gyara. Daga nan kuma shikenan kwamfuta ta haɗu, sai a kai wa customers.
To da fatan kun ƙaru da wannan bidiyo na yau, sannan kuma idan kuna da wani abu da kuke so a muku sharhi akan yadda ake haɗa shi, za ku iya rubutawa a comment a ƙasa. Sunana Muhammad Bashir, na gode.